Sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Wakilin muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan ba shine karo na farko da zargin ke fitowa ba. Da a watan Disambar da ta gabata, shugaban gwamnatin sojan Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce shugaba Tinubu na biye Faransa wajen ƙarfafa 'yan ta'addan Lakurawa don wargaza salamar Nijar. Shin zargin nan na da sahihanci ko kuwa a'a? Dan ya nuna har an yi taro da 'yan Boko Haram a yankin jihar Borno don kai hare-haren bama bamai da ma sace ɗalibai kamar yadda aka yi a Chibok a 2014 da ma dumbulawa 'yan ta'addar kuɗi da makamai. Gwamnatin Najeriya ta nesanta kanta daga yi wa Nijar makirci. Mai taimaka shugaba Tinubu kan labaru, Abdulaziz Abdulaziz, ya ce ba hujjar yin zargin.
Gaskiya mu har yanzu muna cike da mamaki ne ma ganin yadda wasu jami'an gwamnatin sojan ƙasar Nijar kamar sun dage da ƙarfi da yaji sai sun saka sunan Najeriya a cikin matsalolin cikin gida da suke fama da shi, maimakon su mai da hankali wajen yadda za su samar wa talakawan ƙasar Nijar sauƙi, sai zamana sun fi karkata wajen su gaya za a yi su koga ma wasu kashin kaji, su ɗauki laifin gazawarsu su ɗora akan wani. Maganganu ne waɗanda kwata-kwata ba su da tushe ba makama, kamar yadda kwanakin baya shi da kansa mai girma shugaban mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani, ya fito ya yi irin waɗannan kalamai.
Jagoran malaman da suka shiga tsakani wajen kawar da barazanar matakan sojin ECOWAS kan Nijar, Sheikh Abdullahi Balalau, ya buƙaci taka tsantsan.
Ana da kyakkyawan tunani da zato mai kyau ga dukkan waɗannan shugabanni, kuma in Allah yarda, tunda masu jin nasiha ne. Wannan ya ce ga zargin da yake wa wannan, wannan ya ce al'amarin ba haka yake ba. A sai idan aka bi hanyar da ya kamata, za a iya shawo lamarin kuma har a samar da mafita da zai ba da zaman lafiya mai ɗorewa.
Wato duk da alamu akar makalla akwai ma sharrin shedan a wannan al'amarin.
Sharrin shedan ne da sharrin waɗansu mutane da suke neman a samu wannan rashin zaman lafiya, buƙatar su zai biya in aka samu wannan rikita-rikita tsakanin shugabannin waɗannan ƙasashe, wata biyan buƙatar su za ta samu ta wannan hanya.
Shi ma ɗaya daga dattawan yankin arewacin Najeriya da ke alaƙa da Nijar, Yarima Mori Tafi da Isa Mafindi, ya nuna rashin jin daɗin fitowar irin waɗannan zarge-zarge.
Abin ban mamaki ne idan har yau Nijar da Najeriya an sami maganganu waɗanda babu daɗi suke fitowa daga shugaban Nijar zuwa shugaban Najeriya Ahmed Bola Tinubu. Kuma irin su Nijar sun huda sun ga jini ne yasa suke razana mu. Don a rigima Nijar ba ta ja da Najeriya ba. Dama gwamnatin soja in ta zo ba yadda za ta yi ta biya bukatun jama'ansu. A'a, sai sun nemi hanyar batanci ga wata wanda ya fita ƙarfi, ya fita nauyi, ya fita mutunci.
Ko ma dai me za a ce, in ma an samu saɓani tsakanin jagororin gwamnatocin Najeriya da Nijar, talakawan ƙasashen biyu daga arewacin Najeriya zuwa Nijar ɗin na da alaƙa ta jini, maƙwabtaka da al'adu. Kazalika akwai dubban 'yan ƙasar juna a ƙasashen biyu, wato ma'ana ba a raba hanta da jini. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaida.